Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Ɗaurin Zato, kashi na 6. Wajen ƙarfe 2:30 na bar wa Baba Talatu lura da sashin Umma. Na tafi fence house ɗinmu don amsa kiran da Yaya Almu ya yi mini. A cikin gate ɗin shiga wurin na same shi yana sanye da farar kubta. Ya yi matuƙar yin kyau, yana haɗe da hannayen shi akan ƙirjin shi. Hanyar da za ta fito yake kallo, yana ganina ya ɗan saki ran shi kaɗan, ya ɗan yi mini wani kallo sama da ƙasa kafin ya ce mini, "Wasa-wasa dai kin iya wani abu." Ya ɗan mintsina zuciyata na ce, "Ni ma fa ka ce kenan da wacce ta fi ni." Na yamutsa fuska na ce, "To ai ko budurwarka da za ka aura sai dai ta koya a wurina." Ya zuba mini ido yana kallo na a hankali ya ce mini, "To haɗiye fushin naki ki mai da wuƙar. In ma abin da na faɗa miki ne ya ɓata miki ranki, na yi don in faranta miki rai, in taya ki murna ba don in ɓata miki ba. Yanzu ina kike so in kai ki?" Na ɗan yi shiru kaɗan cikin tunanin daɗin da nake ji ba mai yawa ba ne a dalilin rashin Umma kusa da ni. Na ce mishi mu shiga nan kawai. Bai yi musu ba ya wuce gaba, na bi bayan shi yana faɗin, "Duk yadda kika ce ai hakan za a yi." Mun keta cikin fence house ɗin. Dawakin suna ganin Yaya Almu suka shiga hayaniya suna zarya. Wai su ma nan sun ga wanda suka sani. Na ce, "O, ka ji mun dawakin nan, wai su ma sun gane ka." Ya ɗan kalle su ya ce, "Eh, yau da gobe ai ta ƙi ƙarfin wasa, su ma kuma suna irin tasa fahimtar." Na ce, "Haka ne." Cikin gidan katakon Yaya Almu ya buɗe mana. Komai na ciki a tsare yake gwanin sha'awa, ga ƙamshi ga iskar da ke kaɗawa ta ko'ina tana ƙara nutsar da zukatan ɗan adam. Ina zama Yaya Almu ya miƙo mini kofin ruwan sanyi. Na ce a'a. Ya ce, "Ɗan karɓi ki sha ko kaɗan ne, ai ruwa rayuwa ne." Ban yi mishi musu ba, na karɓa na sha. Shi kuma ya nemi wuri ya zauna yana faɗin, "Shekara 19 ne yau tun da Rabi ta shigo cikin duniyar nan, mai cike da al'amura masu ban mamaki da al'ajabi. A waccan shekarar kamar yau, na gaya miki muhimmancin shekaru 18. Na kira miki su shekarun girma na hankali da nutsuwa. Haka ne ko ba haka ne ba?" A hankali cikin nutsuwa sosai na ba shi amsa da cewar haka ne. Ya sake kallo na ya ce, "To, tun da kin shekara kina da hankali, ya kamata a ce mafi yawancin abubuwa na rashin hankali kin rage su. In ma baki daina gaba ɗaya ba." Sai na ce, "To bari yau in yi amfani da muhimmancin ranar wajen baki shawara. Ina fata ba zan takura miki ba, ko ki ɗauka ina yawan shiga cikin harkokinki, tunda baba ya ce bai yarda a yanzu a yi miki hakan ba." Na ɗan yi murmushi na ce, "A'a, babu takura." Ya ce, "To, me zai hana ki canza yanayin shigar da kike yi? Ina nufin ta yawan mu'amala da ƙananan kaya. Ba ina nufin ba sa karɓar ki ba ne, amma ado ne da nake ganin ya dace ki yi a gidan mijinki. Yanzu ba da ba ne, kin riga kin girma. In kowa bai lura da hakan ba, ya kamata ke ki lura da hakan. Misali, ki duba siket ɗin da yake jikinki, ko gwiwarki bai rufe ba. Sharaɓarki tana waje, ji 'yar rigar da ke jikinki. Kin yi kyau har kyau, tunda kina da shi, amma dai bai dace kowa ya rinƙa ganin ki a haka ba. Rabi, ai kina da daraja da ya kamata a ce kina rowar kyan jikinki ga mutanen da bai dace su rinƙa gani ba." Na kalle shi cikin sakin fuska na ce mishi, "To zan gyara. Kin yarda za ki gyara da gaske?" Na ce mishi eh. In ba ki shawara? Eh, ai in ka bani shawara ina amfani da ita. Ya yi maza ya ce, "Haka ne, ai ke mai ganin girman na gaba da ke ne. Rabi, to tun da kin yarda za ki gyara, bari mu fara gyaran daga yau. Sai ya zama tuni gare ki na ranar da tun daga ranar da kika cika shekara 19 ba ki sake sanya suturar rashin hankali ba. Ko yaya kika gani?" Na ɗan yi shiru cikin nazari da tunanin abin da hakan yake nufi. Kenan ba zan sake sanya waɗannan kayan ba? Na tuna irin kyan da nake yi a cikinsu da nishaɗi da suke sanya ni. Kan in ce mishi komai sai ya ɗan matso kusa da ni ya raɗa mini.
Mafi darajar tuba da ake son bawa ya yi shi ne na barin abu a lokacin da yin abun yake matuƙar yi mishi daɗi. Sannan in baki sani ba, daina sanya su ba yana nufin daina yin kwalliyar ba ne, a'a, sai dai fita daga yin wacce bata dace ba zuwa komawa wacce ta dace da ke. Na gyaɗa kai nuna alamar yadda tare da cewar hakan ne. Yana jin na faɗi hakan ya yi maza ya miƙe. Ɗakin hutawar Baba ya fito rungume da wani ɗan madaidaicin kwali da aka ƙawata shi. Ya sha ado tamkar dai kar a kwance shi, a bar shi haka in ya so ma a yafe abin da ke cikin shi. Zuwa ya yi ya ajiye shi a gabana yana kallo na cikin sakin fuska. Zan buɗe miki kwalin nan ne ko za ki buɗe da kanki? Na yi murmushi na ce, bari in yi da kaina. Na matso na durƙusa a gaban kwalin ina faman aikin ɗaya adon nan da aka ƙawata shi da shi. Har na kai ga jikin kwalin wani kyakkyawan kati na fara gani a jikin shi. An yi rubutu kamar haka: "Happy birthday my lovely sister." Sannan wasu kalmomi suka biyo baya. Na buɗe kwalin sosai, gaba ɗaya cikin shi dogayen riguna ne, hijab, after dress da wani ɗan akwati a can ƙasan kwalin. Na sa hannu na ɗauko shi. Madaidaitan warwaraye ne masu matuƙar kyau na gold guda huɗu. Na kalle shi cikin farin ciki kan in yi mishi wata magana sai ya ce mini, ban sai miki zobe ba saboda ga al'ada saurayi ne ke ba da kyautar zobe. Na yi murmushi na ce na gode Yaya Almu. Ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce, to yanzu da baki da saurayi yaya kenan? Ko kuwa zan yi wa Umma magana ne sai ta zo miki da zobuna da za su dace da su. Na ce mishi a'a, ba ma sai an saya ba, na gode. Hira sosai muka yi da Yaya Almu har muka gangaro kan zancen aure. Na ce mishi ai in aka yi bikinku kuka tafi zan yi kewarku. Ya ɗan kalle ni cikin nutsuwa kafin ya ce anya kuwa Rabi? Ai na fi zaton murna za ki yi maimakon kewa, musamman ni da ke takura miki da yawa. Nake yawan shiga al'amuranki waɗanda suka dace in shiga da waɗanda ba su dace ba duka. Na ɗan yi murmushi na ce ai Umma na ta ce mini in daina ɗaukan ‘'yan ubanci kake yi mini, kana yi mini hakan ne don ganin kai ne ka cancanci ka rinƙa kwaɓata kan abubuwan da nake aikatawa. Sai da ya ɗan gyara zama kaɗan kafin ya ce mini gaskiya ne Rabi, ban iya kawar da idanu kan kuskuren don so nake yi in ji ana cewa kin fi kowa hankali, kin fi kowa nutsuwa da sanin ya kamata. Shi yasa kike ganin ina yi miki abin da nake yi miki, amma ba don ina ƙin ki ba. Na ce ai na yarda. Ya tashi ya je ya yi alwala ya dawo, ni ma na je na yi. Na ɗauki riga guda ɗaya a cikin rigunan na saka, na yana kaina da gyalenta na yi sallata. Sai da muka yi sallar isha'i sannan muka fito daga wurin. Maimakon mu shiga gida, motar shi ya ce mu shiga. Na bi umarnin shi yana tashinta ya gaya mini bari mu je mu ci abinci tunda ba mu je gida da wuri ba, balle ki yi mana girki. Na ce mishi to. Muna tafiya cikin tafiyar ya danna mana faifan da ke cikin rediyon motar. Tashin muryar Mariah Carey ce ta soma tashi cikin waƙarta mai taken Always Be Mine Baby. Chinese restaurant ya kai mu, sai da muka ci muka sha sannan muka yi wa su Umma take away ɗin abin da muka ci muka kawo musu. Tun daga ran nan Yaya Almu ya shiga sai mini dogayen riguna masu matuƙar kankace me wannan sai suka zamo su ne suturar da nake amfani da ita. Na mai da kwalliyar hijab ita ce kwalliya mafi daraja a wurina. A haka muka kasance har ranar zuwan Baba ta zo. Na zamo cike da zumuɗi fiye da kullum a dalilin ranar ce kuma za ta zamo ranar dawowar Ummana. Tun dare nake ta faman shirye-shiryen abincin saukar da nake shirya mata. Gari na wayewa na gama kintsa komai, na tsaftace wurinta tsaf, ko'ina sai ƙamshi kake ji yana tashi. Na yi wanka na zauna na tsala kwalliya cikin wata doguwar riga mai ruwan ƙasa. Gaban rigar ya sha ado da wasu duwatsu masu daraja. Na yana kaina sannan na ɗauko warwarayen da Yaya Almu ya kawo min. Na sanya a hannuna tare da wasu zobuna guda biyu da Yaya Junaidu ya zo ya bani kyautar cika shekara na farin gwal. Na yi matuƙar yin kyau ga kwarjini. Na fito cikin wani sassanyen ƙamshi. Na iso wurin Yaya Almu na samu wai lokacin ne zai yi wanka. Na ce mishi, To ni gaskiya zan biya ya Junaidu sai ka zo. Ya kalle ni cikin murmushi ya ce, ɗan jiran da zaki mini na mintuna da ba su fi 30 ba? Na yi maza na ce mishi, a'a, ni kan ba zan iya ba. Ya ce, to shi kenan, sai na zo. Da gudu na fito don gudun kar Yaya Junaidu ya tafi ya bani. Ina shiga motar na zauna, wacce take Ladies Jeep ce. Yaya Junaidu ya kalle ni cikin murmushi ya ce, kada ki ce mini ɗoki ba zai bar ki jiran Mustapha ba. Na ce, gaskiya ba zan iya ba. Ya yi dariya ya ce, a da wuya kenan. Yau za ki ga Umma, ai dole ki yi zumuɗi. A airport mun isa babu daɗewa sai ga jirgi ya sauka. Ana buɗe ƙofar jirgin sai ga Umma na ta bayyana cikin kwalliyarta da ta saba yi in har za ta tafi wani wuri tare da baba ko kuma za su dawo tare, wato kwalliyar lifaya. Suna fitowa daga cikin filin suka shige mota. Ni ma na shige gaba tare da Yaya Junaidu. Tun ba mu gama gaisawa ba, baba ya kalle ni cikin fara'a da murmushi da ke bayyanar da farin cikin shi ya ce, lallai na yarda har da zamanki kusa da ummanki yake ƙara maida ke ‘yar ƙanƙanuwar yarinya. Uwata, kin ga irin girman da kika yi kuwa? A ɗan tsakanin nan kin ƙara girma, kin ƙara kyau, kin ƙara hankali, domin ga shi yau na ganki da suturar da ta ƙara miki kwarjini. Na ji daɗin kalaman baba, a cikin ladabi na ce mishi, ai na ƙara shekara baba, baka nan, shi yasa baka sani ba. Ya ce, na sani, ban mance ba, yaya ma za a yi in mance da ranar haihuwar uwata? Sannan ma ai ga ummanki tare da ni, kin kuma sani ita ma ba za ta taɓa mancewa ba. Na yi maza na ce, haka ne baba, na tanadar miki kyautarki tana nan zan baki. Na kuma san a nan ma ba za ki rasa mai baki ba, tun daga su Junaidu nan a gida. Na yi murmushi na ce, kowa ya yi mini kyauta baba. Yaya Junaidu ya yanka mini kek ɗin birthday, ya kuma bani kyautar waɗannan zobunan. Na ɗaga ‘yan yatsuna na nuna mishi zobunan, ya ce, a'a, lallai Junaidu ya burge ki. Na ce, eh baba, shi kuma Yaya Almu ya bani waɗannan warwarayen tare da kyautar dogayen riga. Ya kuma roƙen in mai da su suturar da zan rinƙa yawaita amfani da su. Da sauri baba ya ce, yayi daidai uwata, don kuwa ni ma ba a san raina nake ganin ki da ƙananan kayan nan ba. Barin ki dai kawai na yi don in gane yaushe ne za ki girma ki daina. Don kanki, to ga shi girman ya zo. Muna ta hirarmu da baba, ita kan Umma na shiru ta yi, don dama in tana cikin mota da wuya ƙwarai ka ganta tana magana. Muna isa gida, Yaya Almu ya sa hannu ya buɗe wa Umma ƙofar mota ta fito cikin girmamawa ya ce mata, sannu da zuwa Umma. Ta kalle shi cikin nutsuwa, a hankali ta buɗe baki ta tambaye shi, lafiya na ganka a gida? Ya sake shiga wata nutsuwar kafin ya ce mata, Rabi ce ta ƙi jira na, sai na ji kasalar yin tafiyar babu ita. Don haka na ce bari in jira isowarku kawai a gida. A falon Umma tana zaune ana ta yi mata sannu da zuwa. Ni kuwa ina ita ma sai shafa ni take yi cikin fara'a tana faɗin, Adawiyata ta girma a bayana. Ran nan kusan kwana aka yi ana hira a falon Umma wajen ƙarfe 10 ta dawo daga falon baba. Ta zo ta same mu ni da Siyaya Almu da sauran 'yan matan gidan muna zaman jiranta ta zo a yi hira. Tana shigowa Anti Basira ta sake ce mata, sannu da zuwa Umma. Gaskiya daga yanzu in sosai sosai za ki rinƙa sallamar mu, don in ba kya nan bushewa yake yi gaba ɗaya. Gaba ɗaya aka ɗauka. Eh Umma. Umma ta yi murmushi ta ce, to ni banda ku Basira, kwana nawa ma za ku ƙara? Ina ganin ko zan sake yin wata tafiyar kuma zai zamo sai bayan bikinku. Don abin da babanku ya gaya mini kenan. Zan tsaya in kula mashi da hidimar shirye-shiryen bikinku. ‘Yan matan suna jin haka kunya ta kama su suka rinƙa miƙewa suna sallama suna tafiya ɗakinsu. Ni kuwa ina ganin sun gama fita na ƙara mimmiƙewa a jikin Umma cikin murna da farin ciki na ce mata, Umma, ba ƙaramin farin ciki zan yi ba in aka sallami ƙartun 'yan matan nan suka kama hanya suka fita suka tafi gidan mazajensu. Umma ta yi dariya ta ce, ke kuwa Adawiya, me suka tsare miki ni haka? Na yi murmushi kawai na ce, Umma kenan. Ke dai tunda sun riga sun kusa tafiya, to mu bar zancen kawai. Ni ba zan kawo miki ƙararsu ba, don kar su je suna cewa na haɗa ki da su, amma in ban da haka ai ba daɗinsu nake ji ba.
Yaya Almu ya ja tsaki mai ƙarfi, nuna jin takaicin shi a fili ya kalle ni ya ce mini, in an sallami kowa ya tafi an bar ki a gidan nan Rabi, na roƙe ki arziki, kar ki ci duniya da tsinke, ki rinƙa cinta da bakin allura. Yaya Junaidu da Umma suka ƙyalƙyale da dariya. Umma ta ce mishi, ba dai fushi ka yi ba baban gida? Ya ce a'a Umma, wai dai ta ji daɗi ne sosai, shi ne nake ƙara ba ta shawara. Ina kwance jikin Umma suna ta hirarsu har dai bacci ya ɗauke ni na farka cikin dare sosai. Na samu duk kowa ya watse daga Yaya Almu sai Umma. Su biyunsu suke ta alamar za su tashi na gyara kwanciya na juya ta ɗayan gefen Umma ta. Na ƙara miƙewa sosai wai don in ƙara jin daɗin baccina. Sai wajen ƙarfe 4 asuba na ji tana yi mini, gyara kwanciyarki da kyau Adawiya, ko ki tashi ki shiga ɗaki ki kwanta. Ni za ni in yi alwala. Na ji muryar Yaya Almu yana cewa ai gwara ta tashi ta yi wa Junaidu girkin da ya ce, sammako fa zai yi. Ina jin haka na yi maza na wartsake don na riga na san da maganar tafiyar shi. Na kuma riga na sabar mishi da yi mishi guzurin abin da zai rinƙa karyawa da shi a duk lokacin da zai yi tafiya. Baba yana gama kwanakin shi guda biyu ya ɗauki Umma ƙarama suka yi tafiyarsu. Gida ya saura daga Umma na sai Umma amarya. Sati guda da tafiyar Baba, Umma na ta bayar da umarnin 'yan mata su yi shiri za a kai su su je su yi gaisuwar sallama a cikin dangi. Alama dai kenan lallai biki ya matso. Suna gama shiryawa suka zo suka yi sallama ta kawo kuɗi masu auki ta ba su. Ta ce su zuba a jakunkunansu. Suka yi mata godiya suka tafi. Ni kuwa na tashi na nufi sashin 'yan matan ina ƙara duba fasalin sashin namu da irin gyare-gyaren da za a yi a cikin shi. Kafin in dawo zaman cikin shi na sosai da sosai. Suna fita nan zan koma. Ko yanzu abin da ya sa bana zama a wurin sosai, takura mini ne da suke yi da yawan aiki ko aika. Komai za a yi inda ina Adawiya ɗan kawo abu kaza, Adawiya ban abu kaza, Adawiya ɗauko goge can. Wa ya ce miki ki haka? Aikinsu kenan shi yasa nake gudu in bar musu wurin. Don haka suna fita
Don babu mai mini wannan takurar kuma. Na gama nazarin wurin na dawo na zauna ina rubuce-rubuce na tsare-tsaren abubuwan da zan gudanar. Yaya Almu ya shigo ya same ni. Aikin me kike yi yau haka Rabi? Kin kuwa san ban taɓa ganin ki kina riƙe da biro kina aikin makaranta ba? Na ce ai ba aikin makaranta ba ne, ina tsare-tsaren yadda zan gudanar da al'amurana ne in kun tafi. Ya nemi wuri ya zauna cikin nutsuwa ya miƙa hannu a hankali ya karɓi takardar. Ya zuba mata ido yana kallon ta cikin nutsuwa tsawon lokaci kafin ya ɗago ido ya kalle ni. Ya ce mini, wato ke dai Rabi ina jin yanzu ki duba ki ga abin da kika zauna kika tsara da yake wannan yin kanki ne. Da a makaranta ne aka ce muku ku yi wani abu makamancin wannan ɗin da kin ce baki gane ba. Ya miƙo mini takardar tare da cewar tsarin ya yi kyau. Saura kawai lokacin aiwatarwa. Kuma jiya mun shiga makarantar taku ni da Zubairu. Sun mana sakamakonku, carry over ki biyu. Na yi maza na ɗaura fuska. Na ce ai na sani, ƙawayena sun yi min waya sun gaya mini. Ya ce okay. Ai Umma ta shigo ta zauna tana yi mishi magana alamar. Da suka gama wannan maganar sai ya ce mata, ni zan iya yin tafiya ne yanzu Umma ko dole sai na jira 'yan matan sun dawo? Ta yi murmushi ta ce mishi, me ya gamin tafiyarka da tasu? Ya ce babu. Ta ce to ai sai ka yi taka kawai su ma suna yin tasu ko da yake ban san inda kake son zuwa ba. Ya ce mata Katagum. Ina jin haka na yi maza na ce mishi, ni ma za ni don na san wurin dangin Umma za shi. Ya ce me za ki je ki yiwo? Ki bari sai za a yi. Ni ma yanzu za ni yi musu sallama ne su yi mini ganin ƙarshe ina saurayi. Daga yanzu kuma za su sake ganina ne ina matsayin mai iyali. Umma ta yi kamar bata ji abin da yake faɗi ba. Ta hanyar kawar da kanta can gefe, ni kuwa sai na shiga maraice mashi ina cewa, haba Yaya Almu, in na yi maka rakiya ai ba laifi ba ne tun da dama ka saba zuwa da ni. Ba sai ni ma in yi maka rakiyar ƙarshe kana saurayin ba?
Daga yanzu kuma ai zan rinƙa raka ka ne kana matsayin mai iyali. Ya yi maza ya ce, a'a, yanzu dai shirya mu je ki raka ni. Amma ana bani iyali, ai kuma na yi sallama da rakiyarki kenan. Iyalina ce za ta rinƙa raka ni.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.